Idan Snapdragon shine sunan kofin da Manchester United ta ɗauka yau, to ya sunan kofin da Arsenal ta ɗauka yau bayan doke Girona? Mu yi batu akan zakarin gasar cin kofin Premier, Arsenal cikin shirin sabuwar kaka abin. Mahangar 'yan teburin faɗi ra'ayinka akan ɗan wasan Arsenal Christian Nørgaard, batun komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Jiya batutuwa sun kasance a buɗe a hukumance, ɗan wasa Mykhailo Mudryk zai dawo ya ci gaba da taka leda. Kowa dai ya san ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne, wanda ya kasance an dakatar da shi na tsawon shekaru 4 sakamakon tuhumar da ya kasance ana yi wa ɗan wasan, ko kuma tabbacin da aka yi bayan bincike kan cewar ɗan wasan yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wanda za su ƙara masa kuzari a filin wasa. Doka ce wadda ta kasance hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta gindaya bisa duk wani ɗan wasa da aka samu da irin wannan karyar doka ko kuma amfani da waɗannan miyagun ƙwayoyi domin samun karsashi ko kuma kuzari a lokacin taka leda. To zai kasance an dakatar da shi har abada na yin ƙwallo ko kuma na wasu shekarun da zai kasance abin duba. Bayan abubuwa sun kammala, sai ya kasance kotu ta wanke ɗan wasan, yanzu zai dawo ya ci gaba da taka leda tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kuma tuni ma rahotanni sun tabbatar jiya zai kasance cikin rukunin Chelsea domin fafata a wasannin da ake yi na share fage gabanin sabuwar kakar da mu shiga 2026-2027. Amma duka batun sai ya ƙare a teburin ra'ayin kan da aka gano jagora Maguire riƙe da wani kofi da ya ɗaga a matsayin Manchester United ta yi nasara. Ya zama abin duba bayan doke Atletico Madrid. Wannan kyakkyawan mafari ne a pre-season idan ya kasance kun doke ƙungiya kamar Atletico Madrid. Ƙungiyar da ba mamaki za su iya haɗuwa a UEFA Champions League, hakan ka iya kasancewa abin duba idan jagora Maguire shi ke riƙe da kofin. Ina Bruno Magnifico Fernandes, sai a ce bai dawo daga hutu ba gabanin shirye-shiryen da ake na sabuwar kaka. Amma dai idan muka yi duba da pre-season din Manchester United a mabambantan wasan da ya kasance ta taka leda, guda ukun ƙarshe sun kasance abin san barka. Nasarar Manchester United hakan na nufin ana share hanya domin shigowa sabuwar kaka gasar cin kofin Premier da kuma UEFA Champions League abin duba. A inda za a yanke musu hukunci, wannan kofin ka iya kasancewa kofi na farko wanda Manchester United ta ɗaga gabanin sabuwar kakar da mu shiga. Akalla dai Manchester United ta rabauta da samun wani kyakkyawan lokacin da zai kasance abin tuna ga magoya. To amma ba a rasa 'yan teburin ra'ayinka da kace na ce kuzuri tsoman da kowa zai tofa albarkacin bakinsa. Wai ba mamaki wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe kofin da Manchester United za ta riƙe a kakar da shiga. Amma dai idan kun tashi za ku mai musu da martani ku ce za mu ga Manchester United a UEFA Champions. Masu riƙe da kambun Premier League ne suka doke tawagar Girona da ci 4-1, sai ya kasance taka rawar abin bajinta. Kai Havertz da Gabriel Jesus duka sun samar da ƙwallo, sun shiga cikin jerin lissafin ƙwallaye waɗanda Arsenal ta ci. Amma abin duban zai kasance akan matashin ɗan wasan nan Max Dowman, ɗaya daga cikin taurarin da aka lashe gasar cin kofin Premier da su, ɗan wasan da yake makaranta kuma ya kasance zakaran gasar cin kofin Premier. To a wannan lokacin shi ya samar da ƙwallo da assist, sai ya kasance da san barka sabon ɗan wasan da Arsenal ɗin ta siya wanda ta gabata a makon da ya gabata. Christian Tzolis shi ma ya samar da tasa ƙwallon cikin jerin ƙwallaye huɗu. Gabriel Jesus, Kai Havertz, ku haɗa da Max Dowman ɗin da ya ci ƙwallaye assist, sai ku haɗa da sabon ɗan wasan, jimillar ƙwallaye huɗu kenan. Abin san barka tambaya ne a comment section, sai ku bada amsa, ya sunan kofin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ɗauka? To amma kafin mu haɗe a comment section, sai ya kasance mun hawa wannan line. Mun baganta akan ɗaya daga cikin football content creators namu, Aliyu, wanda aka fi sani da Maluda. Yau ta kasance rana mai muhimmanci gare sa, ranar da aka ɗaura masa aure. Da inda ku sai mu haɗe a gaɓar da zai kasance mun yi addu'o'i, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya bada zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyiba, Allah ya dawo musu da farin ciki da haske cikin rayuwar aurensu, ya kawar da duk wata fitina wadda za ta iya zama ƙalubale ga shi, tare da fatan Allah Ubangiji ya haskaka rayuwarsu zuwa babban matakin da zai kasance zuri'arsu ta zama abin duba da kuma abin kallo, wadda za ta kasance ta amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya. A madadina da duk wani wanda ya kasance yana bibiyar shafin Hausa Commentary, muna taya murna da kuma fatan alkhairi ga Malam Aliyu Ango. Daga ƙarshe, kowa ya sanya sa cikin addu'arsa ta Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Sai an jima.